Ga maka, an riga an gama rusa Najeriya duk economically and otherwise. Ta fannin tattalin arziki da ma'azancin Najeriya ai ta tashi daga aiki. Duk abu na ƙara kuɗi no matter what. Na kana gani ka ce a'a, sai mai kuɗi ne yake iya tafiye-tafiye. Shi ne zai passport. Talaka ba ruwansa. To duk a ƙarshe akan talaka zai ƙare.
Ta yaya?
Duk tafiyar da yi, duk abin da ya siyo, ƙarshenta sai an siyar da shi, kuma ringa zuwa ƙasa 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 har izo gun talakan, ko da za a ba shi sadaka ne ko zakka. To duk abin za a ba shi zai kankancewa ne, zai kankancewa ne gwargwadon yadda abin hannun mutane ke kankancewa. Saboda haka in na gaya maka, in dai ka ce tsarin Yahuda da Nasara za ka tafi a kai, to zancen ka kuɓuta daga irin sharrinsu da kaidinsu sai hatta nana. Matuƙar ba tare za ka yi ka ga me Allah ishe ya annabi koyar ba, kuma za ka yi ƙoƙari ka ɗabbaƙa, ka tabbatar cewa yadda Allah ɗin ya aiko annabin, yadda annabin ya koyar, haka za ka ƙoƙari ka kwatanta a kan kanka, kuma ka jawo al'umma su fahimta, ku tafi a kai baki ɗaya.
A baya bayan nan gwamnatin Najeriya ta hannun hukumar kula da shige da fice ta tarayyar Najeriya ta ƙara kuɗin fasfo ga masu buƙata da kashi 100%. Misali, idan a da ana yi 10,000, yanzu an mai da shi 20,000. Ya aka kalli wannan batu, la'akari da a kullum rayuwa ƙara tsada take, abubuwa suna ƙara lalacewa?
To ai na ga maka, an riga an gama rusa Najeriya duk economically and otherwise. Ta fannin tattalin arziki da ma'azancin Najeriya ai ta tashi daga aiki. Duk abu na ƙara kuɗi no matter what. Na kana gani ka ce a'a, sai mai kuɗi ne yake iya tafiye-tafiye. Shi ne zai passport. Talaka ba ruwansa. To duk a ƙarshe akan talaka zai ƙare.
Ta yaya?
Duk tafiyar da yi, duk abin da ya siyo, ƙarshenta sai an siyar da shi, kuma ringa zuwa ƙasa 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 har izo gun talakan, ko da za a ba shi sadaka ne ko zakka. To duk abin za a ba shi zai kankancewa ne, zai kankancewa ne gwargwadon yadda abin hannun mutane ke kankancewa. Saboda haka in na gaya maka, in dai ka ce tsarin Yahuda da Nasara za ka tafi a kai, to zancen ka kuɓuta daga irin sharrinsu da kaidinsu sai hatta nana. Matuƙar ba tare za ka yi ka ga me Allah ishe ya annabi koyar ba, kuma za ka yi ƙoƙari ka ɗabbaƙa, ka tabbatar cewa yadda Allah ɗin ya aiko annabin, yadda annabin ya koyar, haka za ka ƙoƙari ka kwatanta a kan kanka, kuma ka jawo al'umma su fahimta, ku tafi a kai baki ɗaya. Kamar yadda ko da yaushe ake fatan haɗin kan musulmi, a ga an tafi akan duk abin da musulunci ya zo da shi, gwargwadon ikon da kowanne Allah ya kallafa masa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah dama baya kallafawa wani bawa abin da ba zai iya yi ba. Duk abin da Allah ya kallafa maka, to ya tabbatar za ka iya yi. Saboda haka nake ganin cewa wannan masifa, inda suna da hankali su auna, idan za a ƙara tsadar wani abu, to ya kuma za a ƙara samun masu buƙatar su siya? Yanzu kamar yadda ake rusa albashi ne, to ya za a yi kuma ake rusa darajar kuɗi ne, to ya za a kuma ƙarfafa kuma samun masu albashi? To yanzu kusan duk mai ɗaukan albashi, tun daga jami'an tsaro zuwa jigajigan gwamnati zuwa duk sauran ma'aikatan, ce albashinsu bai wadace su, bai ishe su ba, zai are completely underpaid. To kuma mafiya yawan ma ba su da aiki, su kuma ta yana za a fara? Masu aikin sun ce bai ishe su ba, to kuma ina kuma ga marasa aikin? Kuma sannan wanda ma bai ishe su ba, sai a yi watanni ba a ba su ba. To ina bala'in da ya wuce irin wannan? Saboda kullum ɗan adam abin da ke tunani, idan dai ba farka zai akan wasu shi kuma yi ɓarnar da aka yi masa ba, kamar yadda mafiya yawan jami'an tsaro idan an ba su albashi da bashe su ba suke farkewa akan cin hanci da rashawa, su zo su ritsa kuma wanda ba ruwansa, wanda tare aka zalunce su, kuma zaluncin da aka yi wa za su yi wa cin hancin da rashawar ya fi nasu. Su zo su ce kuma a'a, shi za su yi sata, shi za su yi ƙwace, shi za su yi huzge, shi za su takura, shi za su tsorata, shi za su nakasta, shi za su kashe ma in ta kama, akan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, suke da buƙatar sai an ba su. Saboda haka nake ganin wannan abu ne wanda yake ya kamata dukkan mai hankali ya haɗu.
Duk masu hankalin ƙasar nan da masu aikin da marasa aikin abu zo fa a fara tunani menene wannan? Me muka yi wa Allah, Allah ya jarabce mu da miyagun shugabanni irin waɗannan? Kamar nake nanatawa, nake da nanatawa, kamar da Allah ya ce fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Cewa annabi ne fa ya gaya mana mu ƙauracewa abubuwa guda biyar. Suna ɗauke da annoba biyar kuma ba su da magani. Maganin su kada a yi ko in ana yi a daina. Sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullahi, me wa'annan? Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko zina, na biyu tauye mudu, na uku saba alƙawari, na huɗu rashin yin zakka daga mawadata, na biyar rashin yin shari'a da littafin Allah mai tsarki. Yace matuƙar al'umma samu kenan musulmi ila yawmil qiyamati muna yaɗa fasadi na zinace zinace a bayan ƙasa, shine neman mata, neman maza, maɗigo, gashi ana auren jinsi. To za a yi annoba mutuwa. To irin wannan mace-macen da ake yi, wace irin annoba mutuwa kake so a yi wannan ba tashin kiyama ba? Ai da a ci gaba da irin wannan gara ma Allah tashi kiyama ta su gaba ɗaya, tunda tilas da ya tashi kiyamar. Wannan baka tabbatar za a yi ba. Wannan baka san gaibu ba, Allah ne kadai san wannan gaibu, amma Allah ya san da kai wancan gaibun cewa za a yi tashin kiyama, za a yi hisabi, akwai wata da aljanna, muna aljanna suna wuta insha Allah. Saboda haka ya kamata mu yi tunani idan mun gamsu cewa mu muke yin waɗannan abubuwa, Allah yake fushi da mu, haɗa da kowa da kowa, to ta yaya za mu daina? Wani shi ma gwamnati da ta shigo ciki, tilas shari'a musulunci ta shigo ciki, dan ita ce da ke da hukuncin hanawa da wani iza a hukunta shi dan na ba su koyi su san abin da zai biyo ba su yi. To na biyu shine tauye mudu, wato algus, wanda gashi kusan kowane irin abu da muke da fama muke buƙata, tun daga magani na rashin lafiya har zuwa abinci da sutura da muhalli da kusan duk mu'amalar da muke yi an mata algus. To Allah sai ya kwashe albarkar duk abin da ka samu. Kamar da sha faɗa cewa muna san da dala sile da ko biyu a kasuwar bayan fage, ba za a banki za a ba mu ƙasa da haka, amma yau ana sayar da dala naira dubu da ɗaruruwa, kusan naira 2,000. Ka kwashe albarkar ƙasa ne. Kuma duk wanda suke mulkin nan in sun ɗibi kuɗin nan wani za su yi da shi ne? Tilas su mutu ba. Kuma Allah ya tsare ba za su san lokacin za su mutu ba, ba za su zaɓi gurin za su mutu ba, ba su zaɓi irin mutuwar ba, kuma tilas sai sun mutu. Kowane irin ƙasƙanci da wulakanci in Allah ya sa so sai yana musu a wajen mutuwar, kuma kowa ma ya gani. To ya kasance sai saba alƙawari. Matuƙar al'umma ba sa cika alƙawari, mafiya yawan su daman su ne masu mulki. Su ta alƙawarin ƙarya, sun san ƙarya suke, kuma wanda aka yi waɗin sun san ƙarya aka yi musu. To in ba sa cika alƙawarin nan, maƙiyansu za su rinjaye su. Gashi duk sun gama wayan nasu, har da malaman addini suke mara musu, kuma sun ƙare a hannun Yahudawa. Duk wani duniya ta ƙare a hannun Netanyahu. To kaga wasu irin masifa ce ta wuce wannan? Kaga rashin bin Allah ne. Idan da kana cika alƙawari, ko yana cika alƙawari, don magana ba ta ni da kai ba ce kurin, ta al'umma ce masu gaba ɗaya ko mafiya yawa a taƙaice. Idan ana cika alƙawari to mun fi ƙarfin maƙiya, kowane irin maƙiyan Allah ne, maƙiyan bayan Allah na ƙwarai.
Ai ka ce mafiya yawan al'umma ba su da hankali, Alhaji.
To ai shi ne ke ga inda da hankalin da imani da irin wannan za ta faru. Duk hankalin duniya in ba imani mai amfani hankalin? Ai imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi da wuta da aljanna, ai shine kat. In Allah azurta ka da shi, ka tsaya ta kana yi taka tsantsan, kana ƙauracewa abin da Allah ya hana, kana runguma abin da Allah ya umarci da a yi, ai ka ga magana ta ƙare. Saboda haka muke ganin cewa tunda akwai masana da Allah ya azurta da sani na ilimin Alƙur'ani da hadisan Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tsarkaka, to aka ga su ya kamata su riƙa tala gaidar ɗin al'umma, hatta wa'anda ba su a musuluntar da su, a koyar da su abin da Allah ya ce da yadda Annabi ya koyar. Ai da na gaya maka tun farko, ai Sardauna ya yi irin wannan tare da Malam Abubakar Muhammadu Gumi, alƙalin alƙalan Najeriya na wancan lokaci. Saboda haka magana ce na cewa yanzu abin da yake faruwa, matuƙar ba a ɗaukan mataki wajen hanawa, to in Allah ya tashi fushinsa yana haɗa ne akan kowa da kowa, da wanda ya jawo da wanda bai jawo ba.
Hatta wanda ya shiga cikin masifa da aka jawo masa ɗin. To duk kuma sai Allah ya haɗa ya fushi, shi sa Allah bai kallafa mana. In mun ga za a yi ko ana yi, mu hana. In muna da iko mu hana da ƙarfi, shine ƙarfi irin na mulki.
Haka.
Sai in muna da rauni, ba mu da mulkin, sai mu hana da baki, kamar wanda nake ta fafatakar cewa in Allah ya yarda sai Allah ya amsa wannan fafataka da nake, ya albarkace ta, an dawo kan tsarin da Allah ya aiko annabi shi da ya koyar. Saboda haka wannan abubuwa ne wanda shi kuma ita gwamnati da ikon ta wasu abubuwa kan wannan, wanda inda an ɗora ta akan tafarkin da ya dace. Sai ya kasance kuma shari'a fidda zakka daga mawadata. Annabi ya ce matuƙar al'umma sa mawadata da Allah ya ba ikon fidda zakka, in ba sa fitar da ita kamar yadda Allah ya ce, ko ba sa baiwa waɗanda Allah ya ce su baiwa, to za a yi fari da yunwa. Komai yawan kuɗin hannun mutane, sai a waye gari ba abinci da su siya. Komai yawan abincin ƙasa, sai a waye gari mutane ba su da kuɗin siya. To gashi ga abinci baje-baje, ga mutane ba su da kuɗin siya. Kuma gashi mutanen ka rasa ma meye wannan, waɗanda suke da abincin ma suna ta cikin wani irin yanayi, ban ta kuma ba su da shi. Saboda haka muke ganin cewa inda shari'ar musulunci za a yi, kaga Allah sai ya ɗora mutane akan tsarin annabi ya zo da shi, wanda Allah ya aiko da shi ya koyar cewa ga yadda za a yi, ga za a yi, ga za a yi. Su da kansu suka ce idan da kowane makoci zai taimaki wani makoci, da ba a samu wani makoci bai samu taimako ba. If all neighbors will help their neighbors, there will be no neighbor without help. Inda kowane makoci zai taimaki makotansa, to ba wani makoci zai kasance a cikin rashin taimako. Saboda haka wannan kenan. Na ƙarshe shine shari'a da littafin Allah mai tsarki. Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar al'umma samu kenan musulmi ba ma yin shari'a da littafin Allah mai tsarki, to za mu shiga ɗimuwa. Yanzu akwai ɗimuwa da ta wuce mu ce ba za mu bi shari'ar Allah ba sai shari'ar Yahuda da Nasara su Netanyahu, sai a da suka yi da mutane. Saboda haka ya kamata mutane su gane cewa mu fa bayan Allah ne, ba bayan Yahudawa ko Nasara ko wani ɗan iska ko mara mutunci ko ɗan koken ko ɗan giya ko ɗan ganye ko ɗan ƙwaya ko mahaukaci ko kuma wato waɗansu fajirai, fasikai ko matsafa ko shakiyai, mutsiyatan da Allah ya tsiyata ya tsinewa tun daga farkon duniyar da muke ganin alama haka har zuwa wata ita tashin kiyama in ba su shiri ba. Saboda haka muke ganin akwai wajibcin a zo a yi warware duk irin wannan ta hanyar tabbatar da shari'a musulunci da yin mulki a musulunci.
To, mun gode.